Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da 'yan sanda suka ce sun bankaɗo kitimurmurar wasu 'yan siyasa na ɗaukar harin 'yan daba domin murɗe zaɓen gwamna Asabar mai zuwa. Jam'iyyar NNPP ta zargi daraktan tsaro na farin kaya da zama ɗan amshin shatan jam'iyya mai mulki. Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. An dawo da matashin nan Yunusa Yellow zuwa gidan yarin Kurmawa da ke nan Kano, kuma kwanaki kaɗan zai iya shaƙi iskar 'yanci kamar kowa. Hausawa kan ce sharɗan tuba annadama alama fata. Shararriyar 'yar TikTok ɗin nan da aka yi mata hukunci akan taɓara da fitsara ta ce a yi mata aikin gafara kuma ba za ta ƙara sakin baki a TikTok ba. Har ma kuma ta fara share asibiti kamar yadda hukunci ya yi umarni. Muna ɗauke da labarin yadda aka saki Doguwa da kuma fashin baƙi na lauyoyi akan wannan batu. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau da ya babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta warware wa mutane da dama raɗe-raɗin da suka daɗe suna yi a cikin zuciyarsu wajen hasashen cewar Doguwa fa zai sami beli tun ma bai ci Talata da Laraba ba a kurkuku, inda alƙalin majisiri da ke noman silan ya kai shi bisa zarginsa da kitsa kisan kai da ƙone mutane ƙurmus. Da yawan mutane ba su yi mamakin zargin da ake yi wa Alasan Doguwa ba, la'akari da irin mugwayen kalamansa na zage-zage da barazana ga masu adawa da shi. Kwana-kwanan nan ma idan har ba kun manta ba, ai an yi balahirar cikin gida da Alasan Doguwa inda ya ta mangare-mangare, yana ta mangare mutane. Iri-iri aka gan shi ya mangare bututun jam'iyyarsu, kuma ya yi wannan mangari ne akan idan mahaifiyarsa. Haka dai ita waccan gyatuma ta Alasan Doguwa ta yi kasake tana kallon ikon Allah na wannan ɗanata. Dama an ce ka haifi mutum ba ka haifi halinsa ba. Haka ma dai an rawaito Doguwa ya shiga har gidan mutane a wani taro da ba a gayyace shi ba, can ma ɗin aka ce ya yi mangari. Ga ma koken wani ɗan jarida na Leadership wanda shi ma haka ya kukan cewar Doguwan dai ya mangare shi, har sai da ya kai kukansa ga kotu. Don haka batun yin mahangurɓa ko sakin baki wajen ɗura shari'a ba wannan karan ne farau ba da ake zargin Doguwa da aikatawa. Daga bisani dai a yayin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokokin ƙasa da aka yi, an zargi Doguwan da hannu wajen kitsa kisan kai da ƙone wasu mutane. Har ta kai 'yan sanda sun daƙume shi, aka kuma ci kwikwiye shi, aka gurfanar da shi a gaban kotun majistare bisa zargin kisan kai da gangan ƙarƙashin sashen na 221 da ke cikin kundin Penal Code. To amma abin mamaki, wai kare da tallan tsire, sai gashi babbar kotun tarayya da ke nan Kano ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Nasiru Yunusa ta bayar da belin Doguwa, har ma a cikin hukuncin mai shari'a ya ce tun asali ba a ma shigar da ƙarar akan ƙa'ida ba. Domin ya ce me yasa za a kai kotun majistiri marar hurumi? Don haka ne ya bayar da belin Doguwa bisa sharaɗin da suka shafi kawo mutane biyu, sarki mai daraja ta ɗaya ko kuma famanan sakatare, kuma kowannensu da kuɗin ambato naira miliyan 500. Haka kuma za a karɓe fasfon Doguwan na tafiye-tafiye da kuma haramta masa zuwa mazaɓarsa a ranar zaɓe mai zuwa. Barista Bashir Tudun Wuzurci guda ne daga lauyoyin da ke ƙarar Doguwa ya ce sun yi mamakin hukuncin, amma fa a bar kaza cikin gashinta.
Mu muna ganin lallai kaman kotun bata fahimci abubuwan ba, domin da akwai dokoki da idan da an duba ba za a yi haka. Za mu yi magana da wanda muke tsayawa kuma za mu ɗau matakin da ya dace na shari'a.
Yanzu haka dai an ɗaga shari'ar zuwa ranar 20 ga wannan wata da muke ci. Amma fa a gefe mun samu ra'ayoyin lauyoyi akan wannan batu. Za mu fara da ra'ayin barista Sagir Suleiman Gezawa, gogaggen lauya mai kira da a tsaya akan gaskiya, wanda yake bayyana cewa ya yi mamakin wannan hukunci, amma ai ilimi kogi ne.
Magana ta gaskiya, ba a saba ganin haka cikin wanda aka ce an tsare cikin irin wannan kankanin lokaci ba. Na farko kenan. Na biyu, wanda aka ce ana tuhumarsa da laifin kisan kai. Na uku, ke cewa akwai rana da za a koma domin a saurari legal advice, wato shawara daga babban mai bawa gwamnati shawara, wato attorney general kenan, wanda shine zai zo legal advice ya ce akwai case a yi caji, ko kuma babu case a yi terminating caji.
Kamar yadda ya gabata a shari'a dai, an zargi cewa kai wannan ƙara ma gaban kotun majistiri tamkar kauce ka'ida ne. Don haka na tuntuɓi kwamishinan shari'a na jihar Kano kuma attorney janar barista MA Lawal don jin ko me ra'ayinsa kan wannan hukunci, inda ya bayyana cewa ai dama can bisa al'ada idan ana zargin mutum da babban laifi irin wannan akan fara kai shi gaban kotun majistiri ne, daga baya sai a da shi kotun da ta dace, kuma ba akan Doguwa ne farau ba.
Duk wani case da in ya faru, 'yan sanda magistrate court suke kaiwa. Case na kisan kai ko na robbery ko na fyaɗe, sai sun kai can ne. Idan muka je aka kai mutum kurkuku, sannan su ba mu kundin bincike, ke mun duba mun ga kundin, sannan mu fitar da abin da ake cewa legal advice, kamar shawara kenan. Sannan in ya kama mu caji mutum zuwa kotu. To wannan dama abin da ake yi kenan, kuma 'yan sanda ne ma suke kaiwa, ba wai gwamnatin jiha ba ce. Ganan mu kuma muka anshi kundin bincike, sannan ne za mu duba mu ga kotun da ya dace a kai wannan case ɗin.
Barista MA Lawal kenan, Attorney Janar na jihar Kano. Kuma gabanin yanke wannan hukunci na bayar da belin Doguwa, mutanen Doguwa da Tudun Wada sun yi zanga-zangar lumana a harabar kotun. Har ma guda daga cikin jagororin wannan zanga-zanga, Aliyu Adamu Idris, ya ce suna baƙin ciki bisa ta'annatin da ake zargin Doguwan ya aikata. To a yanda kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta bayar da belin Doguwa da ake zargi da kisa da ƙone mutane, can kuwa daga ƙasar Faransa, wata kotun ce ta aike da wani babban kusar gwamnati zuwa kurkuku bayan samunsa da laifin kashe wata kyallar akuya ba tare da ya yi mata allurar kashe jiki ba. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilinmu Yusuf Ali Abdallah.
A yanzu haka dai kotun da take hukunta manyan laifuka ta ƙasar Faransa ta ba da umarni da a kama mata shugaban wani yanki na ƙasar tare da ci gaba da tsare shi sakamakon samunsa da laifin kisan wasu awakai, wanda kuma kisan da ya musu a cewar kotun ya saba doka da oda. Wasu daga cikin laifukan da kotun ke tuhumarsa sun haɗa da na kisan wata akuya da ya kashe ta ba tare da yi mata allurar kashe jiki ba, inda ake zargin an danne ta tare da yi mata yanka irin wanda ake gani bisa al'ada. A yanzu haka dai wannan kotu ta nemi da a ci gaba da tsare wannan babban mai faɗa a ji domin dai zama izina. Bisa al'ada dai a ƙasar Faransa, idan za a yanka akuya akan yi mata wata allura da za ta ɗauke hankalinta domin dai samu a yanka ta cikin nutsuwa da lumana.
To lallai fa, dan na lura bai ba hadisin nan da yake cewa wal yarih zabihatahu ba. To yanzu kuwa sai kwacen wasu duba gari da malaman tsafta da suke kukan cewar shekara da shekaru aka ɗauke su a matsayin wucin gadi bisa alkawarin za a mayar da su cikakkun ma'aikata idan sun dage. Amma kuma halin ya halaku bayan da suka dage kuma aka ɗauki lokaci babu batun tabbatar da su kamar yadda aka alkawarta musu. Kuma sun jima ana zagayewa ta bayan gida ana ɗaukar wasu. Su kuma da suke ta hidima aka yi musu alkawari an bar su gaho. Don haka suka ce gara su yi kuka ko Allah zai sa uwar gida Farfesa Hafsat Ganduje ta ji su, don sun ce tana da ƙoƙari wajen taimaka marasa galihu, musamman ma mata.
Muna yin aiki ba dare ba rana, kuma duk ƙarshen wata ana fita sanitation, iyakacin ayyukan da muke yi, don haka muka kawo ƙorafinmu.
Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da Allah da ya taimaka ya dube mu, ya dubi kokenmu. Yau tsawon shekara 6 muna ta aiki ba dare ba rana. Hajiya Gwaggo uwar marayu, na san in dai ta ji wannan koken, insha Allahu za ta sa baki.
To akan wannan koke za mu ci gaba da ƙoƙari don jin matsayin ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, don jin ko me matsayin su kan aikin waɗannan mutane da ke cewar an yi musu alkawari kuma daga baya aka yi musu ɗan waken zagaye. To yau ne jam'iyyar NNPP da ke zaman babbar jam'iyyar hamayya a Kano ta yi taron manema labarai inda take bayyana cewar sun bankaɗo wata kitimurmura da jam'iyya mai mulki take kitsa amfani da 'yan daba wajen murɗe zaɓen gwamna da ake shirin yi a jihar Kano. Jam'iyyar ta ce ba ta boka ba ta malam, amma tana da tabbacin ɗauko hayar wasu Zabarmawa daga jamhuriyar Nijar da wasu ƙadamusawa daga Chadi da 'yan kalare daga Gombe sai kuma 'yan daba daga Kaduna. Jigo a jam'iyyar ta NNPP da ya jagoranci wannan taron manema labarai, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, ya ce lokaci fa ya wuce da za su zauna a murɗe musu zaɓe. Don haka yake cewar ya kamata shugaban ƙasa ya tsoma baki cikin wannan al'amari. To Dr. Baffa Bichi ya kuma zargi hukumar tsaro ta DSS da zama 'yar amshin shatar gwamnati, yana mai cewar amma farin rundunar 'yan sanda ta nuna cewar a tsakiya take wajen tabbatar da gaskiya.
Tun da kaga mun fito mun faɗi wannan abun har aka rubuta takarda aka sa hannu akai, kuma alhamdulillah su ma jami'an tsaro, 'yan sanda sun fito sun faɗi cewa suna da wannan bayanin. Su ma SS din sun san da bayanin da muke faɗa, sun san cewa gaskiya ne. Abin da kawai muke faɗa shine mutane waɗanda lake yake a hannunsu na ɗaukar matakai na zaman lafiya su yi. A ƙarshe, kamar da aka faɗa a gurin wannan press conference, sake faɗa, ba za mu zauna mu zuba ido a kakkashe mu ba, ba za mu zauna mu zuba ido ƙuri'a mu tafi a banza ba. Kuma zaɓe za a yi shi a Kano, kuma da izinin Allah za mu ci zaɓe, ba abin da muke shakka ko babu wanda muke jin tsoro.
To amma a nata ɓangaren jam'iyyar APC mai mulki ta bakin kwamishinan yaɗa labarai Kwamar Muhammadu Garba ta ce ta lura da shirin maye fake da agana da jam'iyyar NNPP ke shirin yi wajen yunkurin amfani da tashin hankali don murɗe zaɓen da muke tunkara. Cikin wata wasiƙa da ya aiko wa da Freedom Radio, Muhammad Garba ya ce ai ya zama wajibi ya ankarar da jami'an tsaro da sauran al'umma bisa yadda NNPP ke ƙoƙarin ganin lallai sai ta ƙwace mulki daga hannun APC ko ta halin kaka. Kwamar Muhammad Garba ya ce sun samu bayanan sirri na yadda NNPP ke shirin ɗauko 'yan tauri daga ƙauyuka don amfani da su wajen tayar da hankalin masu zaɓe da nufin cimma wancan buri nasu na cin zaɓe ko ta halin kaka. To wannan kenan. To yadda ake tunkarar zaɓe dai, al'ummar unguwannin Zango, Zage da Ɗorayi sun shirya taro a tsakaninsu inda aka kira dukkanin masu ruwa da tsaki a unguwannin da ƙungiyoyin matasa da sauran mutane domin tattaunawa da kuma yadda za a magance shigowar 'yan daba a lokacin da za a gabatar da wannan zaɓe. Dukkanin masu unguwannin waɗannan unguwanni na Zango, Zage da Ɗorayi sun yi ittifaƙin cewar babu ko shakka ba za su bari 'yan daba daga waje ko kuma wasu daga ciki ba su zo su tayar musu da hankali a yayin da ake gabatar da wannan zaɓe. Haka kuma sun lashi takwabin cewar duk wanda ya tada hankali a cikin 'yan waɗannan unguwanni a yayin wannan batu na zaɓe, to fa salin alin idan an gama zaɓe za a nuna gidansu ko gidan mahaifansu. Alabashi jami'an tsaro su je su ɗauki matakin da ya dace a kansa. Don haka suka yi addu'ar fatan Allah ya sa a yi zaɓen nan a gama lafiya. Haka kuma sun ja kunnen duk wani wanda ya yunƙurin tayar da zaune tsaye, domin a shirye suke da a haɗa kai a unguwannin a kuma murƙushe su ta hanyoyin da ya dace na bin shari'a. To Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Zakaran da Allah ya nufa da cara, Hausawa sun ce ko ana muzuru ana shawo sai yayi. Yanzu haka dai bayan shafe shekaru da dama a kurkukun jihar Bayelsa, inda yake kukan cewa hatta ga ruwan wanka ma yakan yi wanka ne da ruwa mai kama da na kwata. Domin wani lokacin sai wani ya yi wanka, ragowar ruwan da aka yi wankan da shi ne shi kuma zai zo ya saɓe jikinsa. Haka ma wankin kaya da ruwan dauɗar da wani ya wanke shi ma yake karɓa ya wanke nasa. Haka dai ya yi ta rayuwa har tsawon shekaru. Yanzu haka dai matashin nan Yunusa Yellow an dawo da shi nan Kano, an kuma ajiye shi a kurkukun Kurmawa. Kuma kwanaki kaɗan suka rage masa a sallame shi gaba ɗaya ya shaƙi iskar 'yanci kamar kowa. Barista Huwaila Ibrahim ita ce lauyar da ta yi ta gwagwarmaya ta neman 'yancin Yunusa. Ta tabbatar mana da cewa yanzu haka dai Yunusa yana Kano amma a Kurmawa, kuma kwanaki kaɗan suka rage masa amma sallame shi gaba ɗaya.
Wannan magana haka take gaskiya, an dawo da shi Kurmawa a nan Kano. Kuma dama daga shekara 26 da aka bashi aka da shi shekara 7, kuma shekara 7 ma kuma zai fara daga lokacin da aka kama shi aka tsare shi. Kuma a lissafin da muka yi, kamar Allah ya yarda ƙarshen ko wannan watan ne ko kuma April mai zuwa insha Allah ƙarshe zai fito.
To amma mai magana da yawun gidajen tarbiyya da gyaran hali na ƙasar reshen jihar Kano, SC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, ya ce su kam a takardun da ke hannunsu Yunusa yana da ɗan sauran shekaru, sai dai fa idan sun samu takardar ɗaukar ƙara da ta rage masa adadin shekarun da aka ɗiba masa da farko.
Hakikanin gaskiya, Inusa Yellow mun karɓe shi a nan jihar Kano hukumar mu cikin ƙoshin lafiya, kuma yana tare da mu. Mu dai abin da yake gurin mu shine cewar har yanzu ba mu karɓi wata takarda a hukumance daga kotu wacce take nuna cewar an rushe masa wani hukunci daga cikin ɗaurin da aka yi masa ba.
To Allah ya kiyashe mu da muguwar ƙaddara komai daɗinta. Har ila yau kuma hukumar lura da gidajen tarbiyya da gyaran halin ta yi ƙarin haske kan batun matashiyar nan 'yar TikTok, wato Murja Kunya, Wacce aka yi wa ɗaurin talalar share asibiti, amma sai gata a wata makaranta tana sharar. Shin ko yaya aka yi aka haihu a ragaya? Masu bawo Lawal Ƙofar Nasarawa da ke magana da yawun hukumar ya ce takan yi sharar asibiti ne a ranakun aiki, ranakun ƙarshen mako kuma sai ta share makarantar unguwarsu. Salin alin karatun yankan jaki.
Haka yake, yana daga cikin ka'idar aikinmu, wato idan aka ce kotu ta yi umarni na cewa mutum zai aikin al'umma na kwana 10, to za ka ga ya faɗo har da Asabar da Lahadi. To shine mutane za su yi mamaki su ganta a kamar makaranta ba asibiti ba da aka ce a asibiti za ta yi wannan aiki. Za ta yi aikinta na asibiti daga Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Litinin. Saboda haka sai muka tura ta cewar to ta je ta yi aikin al'umma a wata makaranta, muka nuna mata makaranta da za ta je ta dinga wannan aiki na Asabar da Lahadi.
To kowa ya ƙi sharan masallaci dai ya yi ta kasuwa. Can kuwa daga jihar Zamfara wani soja ne ya shiga ɗimuwa ya kuma harbe kwamandansa tare da wasu sojojin, kamar yadda za ku ji daga bakin wakiliyarmu Habiba Sabo Abubakar.
Kofur ɗin mai suna Inwobodo Chinonso ya buɗe wa kwamandansa da sauran sojoji wuta a ƙarshen makon da ya gabata, sannan daga bisani ya ja kunamar bindiga ya halaka kansa. Sojojin da ya halaka sun haɗar da Oladafo, wanda shine kwamandan shiyar Bes da ke birnin Shehu, da Manjo Ilyas Inusa. Shaidun ganin da ido sun bayyana wa manema labarai cewa sauran wanda iftila'in ya haɗa da su an garzaya da su asibitin koyarwa na Usman Danfodiyo domin faɗaɗa bincike. Sai dai wani babban jami'in soja ya ce hakan na iya faruwa, ba sabon abu ba ne, amma kuma hakan ba zai bawa kowane soja damar yin hakan a ko'ina ba.
To Allah ya kyauta. Kamar mai sallama ga takardar neman taimako ta Hauwa wa Abubakar, wacce mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano suka rubuto kuɗi kimanin naira miliyan 1 domin ci gaba da kulawa da lafiyarta. Wannan baiwar Allah ta gamu da lalura ne har ta kai mahukuntan asibitin sun ce abin ya fi ƙarfinta, sai an nema mata taimako daga al'umma. Hakan ne ma yasa suka rubuto wannan takardar. Sai kuma takardar neman taimako ta Na'ima Musa, wacce ita ma dai mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano suka ce sai an yi mata tiyata, wacce ita kuma ake sa ran za a kashe naira 120,000. Danginta sun ce ba su da hali, da haka suke roƙonku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu, da fatan bayan Allah za a taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba da Muhammad Abba Abdullahi suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa a yi zaɓen ranar Asabar lafiya a kuma gama lafiya. Bisalam.